الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله الطيبين وأزواجه أمهات المؤمنين، وعلى أصحابه الذين كانوا أبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أمة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله. Barka da haɗuwanmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidut Tauhid, wanda masallaci da dama sananne ga ɗaliban ilimi. Shekaru da dama mun kasance dama muna ba da ainihin darussa na fannonin ilimi da dama. Mun sha sauke littattafan hadisai da ma abin da ya shafi na usulul fiqh, domin ko Manzumatul Waraqat mun sauke a wannan masallacin, Qawaidul Fiqhiyya na Sa'adi a cikin wannan masallacin muka sauke, Arba'una Hadisi mun sauke a cikin wannan masallacin, da ma wasu littattafan da ba mu samu mun iya sauke su ba. Riyadus Salihin mun karanta babi da dama a ciki. A littafin a kashi uku, ina ga kamar mun karanta kashi ɗaya na wannan littafin. Bulughul Maram mun karanta a cikin kashi huɗu, kamar mun karanta kashi ɗaya a cikin wannan masallaci. Haka nan abin da ya shafi Lamiyatul Af'al a fannin sarf, mun karanta da dama a cikin wannan fannin a cikin wannan masallaci. Saboda haka masallaci ne mai tarihi mu a wajenmu, mai dimbin albarka, wanda dama sananne ne a wajenmu. Fiye da kowane masallaci, wannan masallacin mun fi sani. Saboda haka, ba da darasinmu a cikin wannan masallaci ba komai ba ne illa iyaka don mu sake ƙarfafa ɗalibanmu da muka tafi dogon hutu. Bayan mun tafi dogon hutu, ya so dama 'yan uwa sun so a zo a sake buɗe darussa a cikin wannan masallaci. Sun sha tuntuɓar mu dangane da buɗe darasi a cikin wannan masallaci. To, alhamdulillah, yau kuma mun zo mun sake sa Al'aqida Alwasitiyya. Aqida Wasitiyya, karantaswa da na yi wa wannan littafin na ƙarshe a nawa sani, alal akalla ina ga zai kai ko 2005 ko 6 a tsakanin nan. Mun sa mun soke shi a Tasihul Aqida na Dikwa Locust a wancan lokaci, wanda na tabbata kusan shekara 15 baya ke nema da soke wannan littafin. Ina da date ɗin a rubuce na wanda muka soke wannan littafin a wajena. Wannan littafin Al'aqida Alwasitiyya na babban malamin nan na musulunci wanda aka fi sani da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, littafinsa ne. Sai dai abin da muke so za mu nuna 'yan uwa a babin tauhidi shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a lokacin da Larabawa suna cikin duhun jahilci da ainihin duhun kafirci, haka Larabawa dilim suke a cikin wannan duhun. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa da littafi. Wannan littafin yana ɗauke da ainihin ɓangaren tauhidi. Babban manufa abin da Ƙur'ani ya zo domin ya tabbatar shine kaɗaituwan Allah subhanahu wa ta'ala. Sabida haka za ka ga cewa wasu surorin gaba ɗaya ma za ka ga cewa maganar tauhidi ake yi, kamar Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wasu ayoyin ma a tauhidin ake rufewa, wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Wannan shine dalilin da Qur'ani ya sauko, kuma Qur'ani ya zo da wannan haske. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam. Wannan littafin dalilin da ya zo kenan da Allah ya ce alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minaz zulumati ila an-nur bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa wailul lil kafirin min azabin shadid, kamar yadda Allah yake tabbatarwa. To haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam dama an bashi wannan Qur'anin domin ya sanar da mutane, ya yi wa mutane gargaɗi, bautatawa gumaka da take abubuwan da ba su dace ba domin su daina. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira wa uhiya ilayya hadha al-Qur'an liunzirakum bihi wa man balagha. Saboda haka wannan shine dalili na ainihin zuwan wannan littafin. Haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zo ya tabbatar da kadaituwar Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabbansa duk suka yi imani da shi akan wannan tafarkin suke na aga cewa an daidaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin al'asma wa sifat, cikin al'uluhiyya, haka nan cikin ainihin rububiyya na aikinsa Allah subhanahu wa ta'ala kenan. To haka Annabi ya zo ya yi da'awa kusan har Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya bar duniya, inda akan tauhidi babu wani saɓani da aka sani tsakanin sahabbai na cewa ga sabanin da aka samu a dangane da tauhidi, wannan ya cewa wannan fasik, wannan ya cewa wannan mubtadi, wannan ya cewa wannan kafir, kusan wannan babu a tsakaninsu. Kuma a wancan lokacin marji nasu shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk abin da mutane suka kasa ganewa, komowa suke yi ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin shi dama an sauka masa da wannan littafin da Allah ya ce litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, shine babban malamin su da yake karantar da su. Bayan tafiyan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam haka abin ya ci gaba, babu wani sanannen saɓani da ake samu. Dan wasu sabanin da ake samu dangane da ainihin abin da ya shafi gadon kaka da yan uwa, wanda tsakanin Ibn Abbas da tsakanin Zaid an samu irin wannan sabanin fahimta, wanda ana ga cewa duk lokacin da mutum ya bar magadansa, idan wannan magadan in suka kasance ɗaya ɓangaren ya zanto kaka, kaka idan aka ce Abul ab, wanda ya haifi babanka, ai shine kaka da muke nufi. Sannan kuma a samu al'ikhwa ko li'ab ko ikhwa wayanda suke a matsayin shaqiq suke da kai. To wayannan sai ana ga hanyar jihan da suka zo wa zai fi wani a babin tarjihi, domin ga uban shine a tsakiya, wannan shine uba ga mamaci. Shi wannan kakan in ya ce zai ci gado, me hujjansa na cin gado? Don yana da sila da alaka da wannan mamacin, don ne shi ya haifi wannan. An gane ba? To su ‘yan uwa kuma suna ga cewa a to kai kaka ma za ka sallako za ka zo ɗin, ai mu ma baban nashi ai shi ne ya haife mu. An gane? To ana ga cewa suna da sila, to mu ma ‘yan uwanmu ne, ubanmu ɗaya, kaga dai a waje ɗaya muka fito. Shi ma yana ga cewa a inda ya fito mata ɓangare na ne ya fito. To sabida haka ana ga cewa su Ibn Abbas a babin abin da ake cewa malaman fikihu suke cewa alhajbu, akwai hajbul herman, shine hajbul isqat, kwata-kwata za a haramta ma, za a sauke ka a cin gado. Akwai linnaqal, wanda za a ɗauke ka misali ɗaya cikin uku, sai a ɗauke ka a kai ka zuwa ɗaya cikin shida. Kaga an yi nakal ɗinka, ɗaya cikin uku nan ya fi kaso. Amma ana ga cewa shin ya kamata wannan kaka ya zo ya yi wa su wa'annan 'yan uwa hajibul isqat na Herman, ko ba zai yi ba? Ibn Abbas yana ga ya kamata.
Kaka ya yi musu hafi na isqat gaba ɗaya. Hujjarsa shine ai shi yana ga cewa baba idan ya zo akwai maganan 'yan uwa? Ba maganan 'yan uwa. Tunda ashe uba in zai iya yayi isqat ɗin ikhwa, min babi aula ai ya kamata kuma a ce shi kakan ma idan ya zo ya yi isqat ɗin 'yan uwa. Shi Allah ya ce ajibtu min Zaid yaj'alu ibn al-ibni ibnan wala yaj'alu abal abi aban. Ibn al-ibn ai jika yakunu maqam al-ibn inda faqd al-ibn a gado. Shi yasa yana ga abul ab ma yakumu maqam al-ab inda faqd al-ab. Ya kamata abin ya tafi a hakan. Shi yana ga a hakan ya kamata abin ya tafi. Shi zai kuma yana ga a'a, wannan ɗin daban ne, saboda ƙarfinsu ɗin kamar shi ma ta wani ɓangare ne ya zo, su ma ta wani ɓangare suka zo. Saboda haka su haɗu su ci gado, duk da cewa wajen cin gadon su nan akwai tafsila wajen malamai. An gane? To wannan shine irin saɓani da aka samu a tsakanin sahabbai da ake samu. Kuma ko da lokacin da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya rasu, ana ga cewa ya rasu ne ko bai rasu ba. Wasu daga cikin sahabbai suna ga cewa ma bai ma rasu ba. Shi ma dai ya tafi ya yi munajati da Ubangijinsa kamar da Annabi Musa ya tafi. Wanda ana cikin wannan, Abubakar radiyallahu an ya zo yake cewa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Anan aka fahimci cewa lalle har ma ya jawo ayoyi, wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Bayan da ya jawo waɗannan ayoyi, sai sahabbai suka fahimci cewa lalle ashe wannan maganar mutuwan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba aba ce wacce take ba kowa ba a musulunci, zai yiwu ya mutu. Suka zo suka gamsu. Har Umar yake cewa wannan aya kai ka a ni ban taɓa masaninta ba sai da Abubakar ya jawo ta a wancan lokacin. Saboda haka dama in wata faji'a in ta zanto azima, mutum zai dimance ta yadda zai yi wani abu kusa da kai ba za ka kasa fahimta, sai in wani ne zai tunatar da kai. Fa inna zikra dama tanfa'ul mu'minin. To wannan aba ce wacce take sananne. Haka nan cewa ma a ina za mu binne shi, akan wannan ana ga an samu saɓani, wasu su ce a mai da shi Makka, wasu su ce a nan. Har sai da Abubakar ya jawo hadisi, innal anbiya'a yudfanuna haisu yuqbadun. Annabawa ana binne su ne a inda suka rasu. Aka wuce wannan zancen. Bayan an wuce wannan zancen ma, ana ma ga cewa ya kamata mu tube shi ne kamar yadda kamar nujaddadu mautana, sauran mamatan mu yadda muke tube su mu yi musu wanka, hakan ne aka yi ittifaki ba za a tube shi ba. Kaga aka wuce wannan wajen. Maganan sallah an zo a fito a yi masa, an wuce wannan batun. Maganan khilafa, wa zai zama? Al'ansar suna ga cewa ya kamata su ne, muhajirun suna ga cewa su ne. Har Abubakar ya ce Annabi ya faɗa al'a'imma min Quraish. Aka ce lalle daga Qurayshawa ne, ba daga cikin al'ansar ba ne. To aka wuce wannan abubuwa. Wa'annan su ne irin kalan saɓani da aka samu a tsakanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma kafin sahabbai gaba ɗaya su bar duniya, sai wasu bidiyoyi da wasu akidu suka soma shigowa cikin musulunci akan su Qadariyya da wane ne haka zo, wanda a cikin Imam Sahih Muslim zaka ga kusan ma hadisin istala alaina rajul shadidu bayadi thiyab, akan wannan ne Ibnu Abdullahi bin Umar ya jawo, wanda ƙarshe zaka ga cewa ma hatta kamar yin waya, hatta wasu zaka ga cewa ba a ɗaukan waya a masallaci.
Samun ka fita. Hatta za ka ga cewa ana ga cewa ma wasu da aka zo kan wannan kadariya da sauransu da suka bayyana, sai suke ga cewa ya kamata irin wa'annan akidun mutane ya soma lalacewa, bai dace a bar mutane akan wannan ba. Har ana ma barin wasiya, irin mutanen da suke da akida kaza kada a je jana'izarsu, kada a yi musu sallama da sauransu. Irin wa'annan fatawa sai ya suka soma fitowa a wancan lokacin. Kuma aka ci gaba da wa'annan, irin su wasu Abdullahi bin Saba, irin su Yahudawa da sauransu suka soma suɗaɗowa suna shigo cikin musulunci da wasu akidunsu. Har ga shi ba a yi tafiya ba a musulunci an samu a ce wasu khawarij ne, wasu a ce 'yan kadariya ne, an samu wasu a ce 'yan shi'a ne. Akan 'yan wa'annan akidun wasu sahabbai ma aka kashe su. To kaga abubuwa suka soma lalacewa. Karshe ƙarshe ma can za ka ga cewa aka je aka soma ɗaukan wasu littattafai irin na su Yunan, na su wane ne, irin wa'annan su Aristo da sauransu, 'yan falsafa ma akan je aka ɗauko akidodinsu ana kawowa ana cusa su cikin musulunci, ta yadda littattafan tauhidi ma a haɗe da wasu ilmul kalam da wasu maganganu mana 'yan Greek da 'yan Yunan ba ma san kansu ba. A irin wa'annan ne an zo an soma amfani da hankali. Wasu ba za ka ga cewa wasu sifa ɗin ma aka soma inkari. Za ka ga wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan, za a ce a'a, wannan ba zai yi ba, ya zai riki Ibrahim a matsayin khalil? Wa kallama Allahu Musa takliman, za su ce ba mu yarda ba. Wa kallama Allah Musa takliman ne, za su ce ba wa kallama Allahu ba. Dan idan ka ce wa kallama Allahu, lafzul jalala shi da fa'il, Musa zai zanta ma'mul maf'ul kenan. Amma in ka ce wa kallama Allah, to kaga kenan Allah dan lafzul jalala zai zanta menene? Shine maf'ul wanda yake muqaddam. Musa din zai zanta fa'il ne mu'akhkhar. Wal aslu fil maf'uli an yattasila, wal aslu fil fa'ili an yattasila, wal aslu fil maf'uli an yanfasila, wa qad yaji'u bi khilaf al asli, wa qad yaji al maf'ulu qabla al fi'li. Haka Ibn Malik yake cewa. To kaga irin wayannan abubuwa aka soma kawowa, shi yasa malaman musulunci haikan suka tashi suka saya suka ga cewa lalle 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 ya kamata a fito a faɗa wa mutane hakikanin aƙida ta musulunci wanda annabi da sahabbai suka rayu akan wannan. Tun farko farkon musulunci zaka ga an soma wallafe-wallafai na littattafai har zuwa ga kan su wannan babban malami Sheikhul Islam. Malamai suka ce masa lakabinsa ne Sheikhul Islam. Wannan za mu yi magana akan me yasa za a ce masa Sheikhul Islam, akan maganganu da aka yi muna da martani a kai. Al-Hafiz Al-Mujtahid Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdulsalam bin Abdullahi, an gane, bin Abil Qasim bin Al-Khudr bin Muhammad bin Taymiyya Al-Harrani. Wannan shine babban malami wanda yake hatta ma wani Bayahude da ya zo yana lissafa, yana ba da tarajum na malaman musulunci biography, yana zuwa kan Sheikhul Islam ya ce wannan ƙaramin su ne ya zo daga baya, amma in ba dan shi ba da cikakken musuluncin da an rasa a duniya, saboda kafewa da yayi na yaga cewa ya fatattaki 'yan bidi'a gaba ɗaya kan wannan. Kuma Sheikhul Islam akan ce masa Sheikhul Islam, wasu su ce a kuma wasu sun wasafa shi al-Imam ar-Rabbani, imam ne, malami ne na Allah. Kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna al-kitab wa bima kuntum tadrusun. Saboda haka ana ce masa al-Imam ar-Rabbani, imamul a'imma, dan hatta su a'imman su malamin sa ne, irin su Ibn Qayyim, irin su Ibn Kasir, irin su Imam Zahabi, wa'annan duk almajiransa ne. A nan ko Ibn Kasir kadai aka bai kai kasan wannan babban malami ne, an gane wannan shine. Sannan muftil umma, mai ba da fatawa, In za ka ja da wannan, ka duba Majmu'ul Fatawa, za ka fahimci wannan. Baharul Ulum ne, an gane? Kuma faridu daha ne, dan kusan zai wahala tun daga haihuwansa zuwa yanzu ka samu wani a cewa ya fi shi. Ko tun yana yawo a zamaninsa sai da ya taki. Hatta littattafan da suke kafa hujja kan Ibn Taymiyya na Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani, Ad-Durar Kamina fi Ayani Mi'ati Samina, ko a ciki da ya kawo tarjamansa ya ce faqa aqranahu, sai da ya fi duk wani sa'anninsa. To saboda haka masani ne wanda yake an sa an wasafa shi malami ne sosai. Ranar Litinin ne aka haife shi a kwana 10 ga na wata Rabiul Awwal, a wani lafazin ma kwana 12 a na Rabiul Awwal. Lalle Litinin da watan duk ran da aka haife sa ya yi daidai da ran da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya yi dace da wannan. Kuma an haife sa ne a Rabiul Awwal kamar shekara ta 661, ba kamar yadda Magwai ya ce a wannan ranar da ya rasu ba, a haifuwansa ne wannan. An gane wannan? A hakan aka haifi babban malamin nan na musulunci. Kuma lokacin da aka haife sa, saboda fitintunun na Tattar a wancan lokaci, babansa ya ɗauke sa da 'yan uwansa guda biyu zuwa ga Dimashq. Wancan nan ne sai ya zanto can ɗin shi an fi saninsa da a matsayin garinsa kenan, domin ya taso a can ne. Kuma ya karɓi ilimin fikihu farkon tasowansa da irin da su usul a wajen babansa. Daga nan ya bi sauran manya-manyan malaman zamaninsa, ya karɓi ilimi tattare da su. Kuma ya gogu, ya karanta harshen Larabci, ya gogu akan harshen Larabci. Musamman yana da babban malamin na Ibnu Abdul Qawi, a wajen shi ya karanci lugha, ya fahimci me lugha, har ma ya ɗauki littafin kitab na Sibawaihi ya karance shi, ya fahimce shi daidai. Ba kai za ka ce za ka kawo wata matsala a cikin kitab na Sibawaihi, Shekul Islam mai ka ce bai fahimce shi ba. Haka ya ɗauki littattafan hadisai irin su Kutubu Sitta da su Musnad gaba ɗaya, ya karance su, kusan ya haddace su, ya fahimci abin da ke cikin. Kuma ya ɗauki Ƙur'ani, ya karanci Ƙur'ani, ya haddace shi gaba ɗaya, ya karanci ilimin raba gado da sauransu gaba ɗaya. Kai hatta ilmul kalam da ilimi na 'yan philosophic, ilimin falsafa, sai da ya yi karatu, ya yi fice a cikin wannan. Hatta ya zanto ya yi ta mai da martani ga manya-manyan malaman ilmul kalam da malaman falsafa, ya yi ta buga musu kusa. Wannan shi ya sa ai da ya fahimci ilmul kalam, mantik ma ya ce ilimi ne. Da aka tambaye shi akan ilimin mantik ɗin, sai ya ce ai mantik da kake gani, ya ce ilimi ne la yahtaju ilaihi dhaki wa la yastafidu minhu al-balid. In kai balid ne, in kai balid ne, ba abin da za ka fahimta a ilimin mantik, za a yi ta wasa da kwakwalwarka. Kuma duk abin da ake kawo na in kai zaki ne, ya la tahtaju ilai, baka buƙatar wannan fannin. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah haka yake cewa. An gane wannan? Kuma kasancewa ya zanto ahali ga fatawa, yana ba da fatawa, yakan ba da darasi, kusan ma ya samu ilimi kafin shekarunsa 10 ma. Kuma lokacin da yake da shekara 19 ma, bayan rasuwan babansa, ya zauna a kan mimbarin babansa, ya zanto malami. An gane? Sabida Allah ya bashi sari'ul hifz, qawiyyul idrak, wa kana lahu ba'un tawilun fi ma'rifati madahib sahaba wa tabi'in. Duk mazahib na sahabbai da tabi'ai, babu wani abin da za su faɗa akan fikihu da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kaga cewa wai bai fahimce shi ba. Kuma lokacin da yake karanta Qur'ani yake haddacewa, a lokacin yake ɗaukan tafsirin Alqur'ani. Ana haddace Qur'ani, an gama sanin fassarar Qur'ani kakkaf, a hakan yake. Shi ya sa wani babban malami, Alhafiz Abu Hafs Umar bin Ali Al-Bazzar, wa kana min mu'asirihi, cikin malaman da suka yi zamani Da Shekul Islam Ibn Taimiyya, kamar da cikin littafin Al'alamul Uliya fi Manaqib Shekul Islam yake cewa, ai na ga cewa laqad kana idza quri'a fi majlisihi ayatun min al-Qur'an al-azim. A majalisarsa in ya zo ya zauna, sai wani aka makalla ya tashi ya jawo masa ayoyi ko biyar ko shida ko bakwai. Idan aka karanta masa, ya shafi tafsiriha, sai ya fara tafsirin wannan aya. Sai ka ga majalisan har za a tashi bi jumlatihi wa darsu bi ummatihi, a gama darasin, a gama majalisan, a ci awa ɗaya biyu a tashi, wa huwa fi tafsiri ba'd aya minha, wani ɓangaren aya a kan shi za a yi awa ɗaya za a tashi a tafsiri. Yadda Allah wannan ba wanda ya rayu da shi a wancan lokacin shi yake ba da wannan shaida akan Shekul Islam Ibn Taimiyya. Kuma Shekul Islam Ibn Taimiyya, ko babu komai, wanda yake littattafansa da ya wallafa shaida ne akan malantansa, shaida ne akan iliminsa, shaida ne akan hidima da Shekul Islam ya yi wa musulunci. Ka duba, yana da Majmu'ul Fatawa. A mafi yawan mujalla da aka buga na Majmu'ul Fatawa, za ka ga 35 mujalla, 35 mujalla. Kai ba ka da ko ɗaya a Maiduguri kana zaginsa, haka dole za a yi mamaki. Akwai littafi na biyu, za ka ga yana da littafin Muwafaqatu Sahihil Manqul li Sahihil Ma'qul, kusan mujallar 10 an buga wannan littafin. Yana da Aljawabu Sahih liman Baddala Dinal Masih. Wannan in kana son wa wanda yake son da'awa, za ka je ka jawo 'yan Kiristan, ka jawo su zuwa cikin musulunci, to ka karanta Aljawabu Sahih liman Baddala Dinal Masih, ka ga yadda Shekul Islam yake wasa da Bible, ya yi ta kawo ma Bible, ka shiga cikin ka gani. A nan da za ka san ai Shekul Islam ne, Shekul Islam ne. Akwai Minhaji Sunan Nabawiyya fi Raddi ala Shi'a wal Qadariyya, Ibn al-Mutahhar, lokacin da wani malami na dan Shi'a da ya wallafa wannan littafin, ya yi ta cin mutuncin su sayin na Abubakar da Umar da su Usman. Littafin Minhajul Karama, a kan zane Shekul Islam Ibn Taymiyya ya wallafa wannan Minhajul Sunan Nabawiyya fi Raddi ala Shi'a wal Qadariyya, kusan mujallar 4, shine mafi girman bugun littafin da aka yi, mujallar 4 a cikin wannan. Muna da mai da martani dangane da wannan littafin, saboda 'yan bidiya sun ɗauko wannan littafin suke cewa ai Shekul Islam Ibn Taymiyya ya yi ta cin mutuncin Sayyidina Ali a cikin wannan littafin. Wannan ba hakan ba ne. Shekul Islam ba zai taɓa cin mutuncin Sayyidina Ali ba. Shi ya san su waye Ahlul Bait, yana kare martaban Ahlul Bait. Shi ya sa alamiya ya sa'ili an mazhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu fasma kala ma muhaqqiqin fi qawlihi la yansani an huwa la yatabaddalu hubbu sahabati kulluhum li madhhabi. Haka yake cewa kullu sahaba, hubbu sahabati, ya ce kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. An gane? Wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Ahlul Bait, iyalan gidan Annabi, makusantan Annabi, so da ƙauna da zai da su yake neman kusanci zuwa ga Allah. An gane? Ya za a zo a ce kuma ya ci mutuncinsu? Wannan magana ce muna da mai da martani dangane da wannan a cikin wannan. Yana da Fatawar Misriya wanda yake kusan mujallar guda 5 a cikin wannan. Al-Ikhtiyaratul Fiqhiyya akan mujallar guda, akwai Al-Qawaidun Nuraniyya Al-Fiqhiyya akan mujallar guda, akwai Iqamatud Dalil ala Ibtal Tahlil akan mujalla guda, akwai Kitabul Iman akan mujalla guda, akwai Kitabun Naqdil Mantiq, yadda ake kaca-kaca da mantiq, akan mujalla guda, akwai Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafatu Ashabil Jahim, akwai shi shima mujallar guda, akwai Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul, takobi wanda aka zare akan duk wanda ya zagi Annabi. Ya faɗa a cikin wannan littafi dole ne A sarƙaƙa ƙasa da zagin Annabi, bai dace a ba kowa ya zagi Annabi ba. Me yasa ba sa kawo wannan littafin ne? Kuma na san da su da shahinansu ba su wallafa irin wannan littafin ba wajen kare martaban Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sabida haka babban malami ne wanda malamai sun jinjina masa. Daga cikin malaman da suka jinjina wa ainihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akwai Al-Hafiz Ibn Kasir. A cikin Albidaya wa Nihaya yake cewa wa qalla idza sami'a shay'an illa hafizahu. Dai wuya ka ji ya ji wani abu bai haddace shi ba. In ka ga bai haddace ba, to kada a faɗa a gaban shi. An gane? Wa'annan haka yake cewa washtaghala bil ulumi wa kana dhakiyan kathir al hifz fasara imaman fi tafsir. Ibn Kasir yake cewa ya zanto limami ne a cikin tafsiri. Ai in kana za ka san ilimin mutum, sai ka dubi almajiransa ko? Wannan shi da wa ma ya ta'allaqu bihi arifan bil fiqh, masanin fiqh ne. Fa yuqalu, ana cewa innahu kana a'rafa bi fiqh al madahib min ahliha allazina kanu fi zamanihi. Yadda ya san fikihun na mazahib na Malikiya, Shafi'iyya, wane ne, malaman Malikiya da su Shafi'iyya da su Hambaliya da su Hanafiya na zamaninsa ba su kai shi sanin mazhabinsu ba, ba su kai shi ba. Wala takallama ma'ahu fadilun fi fannin min al-funun illa zanna anna dhalika al-fanna fannahu. Ba wani babban malami da zai zo ya tattauna da shi akan wani fanni na ilimi sai kazaci wannan fannin kaɗai ne ya karanta ya zanta malami ya kai. A kowane fanni kana taɓa shi, za ka samu cewa goska ne shi a wannan fannin. Alhafiz Almizzi yake cewa ma ra'aitu mithlahu wala ra'a huwa mithla nafsihi. Ma ra'aitu mithlahu, ni ban taba ga masani irin na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba da idona. Wala ra'a huwa mithla nafsihi, shi Sheikhul Islam din ma bai ga kwatankwacin sa ba, bai ga irin sa ba, bai ga sa'ansa ba a fannin ilimi, bai ga sa'ansa ba. Alhafiz Ibn Daqiq al-Eid yake cewa lamma ijtama'tu bi Ibn Taymiyyah, lokacin da naje na haɗu da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce ra'aitu rajulan, na ga wani mutum ne da kullul ulumi baina ainihi, duk wani ilimi a tsakanin idanunsa biyu. Ya akhudhu ma yuridu wa yada'u ma yurid, sai doki abin da yake so, zai ƙyale abin da yake so. Haka Ibrahim al-Aqi yake cewa inna Ibn Taymiyyah yu'khadhu anhu wa yuqalladu fil ulum, za a garbi ilimi kuma za a yi taklid da shi a babin ilimi. Fa in tala umruhu mala al-ard ilman, inda Allah zai bashi zai cika duniya da ilimi, kuma ya cika duniya da ilimi. Wa huwa ala al-haqq, ya ce akan gaskiya yake Ibn Taymiyyah, akan gaskiya. Wala budda an yu'adiyahu an-nas, dole ne mutane su yi adawa da shi, dole ne mutane su yi adawa da shi. Ba insan ba ne adi. In kaga mutum ana cece kuce da shi, to ai akwai wani abu ne a ƙasa. An gane? Ya taki mutane ne. Li'annahu warisu ilmun nubuwa, ya gaji ilmun nubuwa, dole a yi adawa da shi, yake cewa. Haka nan qadil qudat, kamar yadda ake cewa Ibn al-Harir yake cewa in lam yakun Ibn Taymiyyah shaykh al-islam faman huwa? Idan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah in shi bai zanto Shaykhul Islam ba, to waye ne Shaykhul Islam? Shi ya za a zamanin zawani ya wallafa littafi yake cewa wai wanda ya ce masa Shaykhul Islam kafir ne. Sai wani malami ya wallafa littafi, kai da kace shi kafir, antal kafir. Ya ce antal kafir, ya ce kai ne ma kafirin ba shi ba ne. Sabida haka wannan kaɗan daga cikin maganganu da malamai suka yi a kan Sheikhul Islam. Satin sama, sati mai zuwa idan muka zo, Za mu yi magana da shubuhat da maganganu da wasu 'yan bid'a da makiyan sunnan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam suke jinginawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tun wancan lokacin. Hatta an fito da wata risala, ana cewa wannan risalan ai ma ɗaya daga cikin manya-manyan hannun damansa, almajiransa, ɗan Imamu Zahabi ne ya rubuta wannan wasiƙan, yake yi wa Ibn Taymiyyah nasiha akan ya janye wa'annan wasu maganganun nashi. Hatta irin su a Imamul Kautsari suka yi ta tafi cewa lalle lalle wannan na Imamu Zahabi ne, kuma ta yi ya zanto Imamu Zahabi a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa ya wallafa wannan risala akan ainihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda malamai suka yi fatali da wannan magana. Aka ce wannan duk waɗanda kuka kawo kuke magana kuke ƙoƙarin tabbatarwa ba had nasu ba ne, bai tabbata nisba na wannan risala ga Imamu Zahabi ba. Ga maganganun Imamu Zahabi wanda duniya ta sani akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kuma wannan kaɗan daga ciki, na ba abin zuwa gida biyu ne. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu kuma mai da martani akan shubuhat da ake kawo akan Sheikhul Islam. Sannan sai mu shiga cikin littafi, saboda mun san waye shi, me aka faɗa. Idan muka mai da musu martani, in muka shiga cikin littafin, za ku ga cewa lalle abin da ake faɗan nan haka yake a cikin littafinsa ko ba haka yake ba. Ai ana cewa ma yana adawa da Ahlul Bait, shi nasib ne, wane da wane ne. Akwai babin da zaka ga zai ajiye babin da ke magana akan falalan Ahlul Bait a cikin littafin. To ta yaya za a yi kuma a ce yana adawa da su, kuma a cikin littafin sa zai ce kaza? To shi ya sa duk wanda zai taba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ba za ka je wata duniya maganganun 'yan adawa za ka yi ta ɗaukowa kana sukansa da shi ba. Kamata ya yi ka fada a cikin littafinsa, kai ma ka nutse a cikin littattafansa, ka yi iyo ka gani, ko ka ga cewa za ka iya kamun abin da ka faɗa, kamar yadda mai kamun kifi yake nutse a cikin teku ya kama kifi ya fito. Kai ma ka nutse ka kama ka fito, sai ka nuna mana, sai mu fahimci cewa lallai abin da kake faɗa gaskiya ne. Amma inda za ka zo da maganganun 'yan adawa, kowa na da 'yan adawa kuma komai za su iya faɗi a kanka. To wannan ya kamata ku fahimci wannan. Ba za mu ja lokaci ba, ina ga za mu takaita a nan. In lokacin sallah ya yi, muga cewa lokacin sallah ya kusa ya yi, amma ba a wannan lokacin ba ne za a yi. In akwai wani bayani daban, shi kenan, muyi tambaya sai mu amsa. In babu, a kira sallah, shi kenan muyi sallah mu tafi.